Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 45. Line ɗin ya Usman ta kira suka sha hira kafin su yi sallama. Ta kira ya Hussein shi ma tana zuba masa shagwaɓa. Auta shi kuma yana biye mata tare da tambayar ta jikin Naila. Ta sanar da shi ai Naila ta yi garas, sai dai fatan Allah ya kiyaye gaba. Da suka gama wayan da ya Hussein ne, Amal ta fice zuwa wajen su Naila da suke ƙaramin falo suna shan hira abinsu. Naila na faman cin samosan kamar wata mayunwaciya. Nafis sai faman tsiya take mata. Laila na dariya. Amal ta yi joining ɗinsa aka ci gaba da hira. Bayan ita ma ta ɗebo samosan ƙwara biyu tana ci. Kwarmo Abuja. Zaune suke ita da AA Mai Nasara sun baje cikin falon su. Huda na sanye cikin riga da wando da suka bayyana suran ƙirjinta. Gaba ɗaya rabin sa a waje yake, yayin da wandon ya bi jikinta ya lafe. Kanta babu komai sai sitsanta na fama na kalaba da ake ƙara tsawon sa da Brazilian wood. Kanta na kwance bisa cinyar Anwar Mai Nasara, shafa suman kanta, ta kuma sai faman narke masa take. Wani irin nishaɗi da soyayyarsa take ji na sake mamaye zuciyarta saboda yadda ta samu cikan burinta a kansa. Tana juya shi yadda take so. Duk abin da ta ce masa to ne kawai amsan, babu musu bare gaddama. Tun isowarsu garin Abuja zuwa yau ta riga da ta gama aiwatar da aikinta a kansa. Tuni jinin da ke zuba mata ya tafi tun da suka sake zama abu guda ɗaya a daren washe gari. Tashi kawai ta yi ta ga jinin babu shi kam almara tun daga ranar suka buɗe babin cin abincin da ba a ci ba a baya. Yayi Mai Nasara ba ƙaramin garzuwa yake a hannunta don Huda irin jarababbun matan nan ne da san ba sa iya rayuwa babu namiji a kusa da su. Saratu ce ta fito daga kicin ɗauke da bowl ɗin da ta yanko musu fruit ta ajiye tare da juyawa ta koma bakin aikinta. Huda ta sa fork ta ɗauko watermelon ɗaya ta kai bakin Anwar Mai Nasara tana faɗin, "Baby, ga kankana." Ya buɗe bakin ta saka masa yana mai tauna ya haɗiye. Ta tashi zaune sosai tana zama bisa lap ɗinsa tare da janyo bowl ɗin ta ɗaura bisa cinyarta. A haka take bashi fruit ɗin a baki yana sha kafin shi ma ya amsa fork ɗin yana bata ta amsa. "Love, gobe ya kamata mu je mu duba ɗayan estate ɗin mai 3 bedroom 2 falo ɗinka. Baya cikin satin nan mu bar nan mu koma don mu samu wadata sosai. 2 bedroom yayi mana kaɗan ga sarauta. Ga Saratu." "Haka ne baby, zuwa anjima ma za a turo min pic ɗin wasu in gani, ko ba mu je ba ma za mu zaɓa sai in tura kuɗin kawai, ko hakan bai yi ba?" Huda ta haɗiye abarban da ya saka mata tana mai kai baki ta sumbaci Mai Nasara kafin ta sake narke murya cike da kissa take faɗin, "Hakan ma yayi baby na, babu damuwa. Ai an ci gaba don kawai an ce gani ya kori ji ne, shi yasa na so ga ka gani mu je gobe mu duba. Daga nan ma kawai sai mu tafi cikin gari mu sha iska, ko ya kace?" "That's my baby, hakan ma is perfect." Ciwon AA Mai Nasara yana ba Huda peck a kumatunta. Ta lumshe ido tana haɗe bakin su waje guda. Yau ya kama Monday, su Naila da Nafis sun fita fes cikin shirin zuwa ofis. Karyawa suke dining suna shan tea da fried yam with egg da Nafisa ta yi musu. Naila na cin abinci ne amma zuciyarta na tunanin wani moment can da taɓa zuwa tsakaninta da AA Mai Nasara. A irin wannan time ɗin a kuma dining area ɗin wani abu mai ɗaci ta ji ya taso ya tokare ƙirjinta. Tana jin tsanan mazan yanzu da halayyarsu na daɗin baki da yaudara na ratsa zuciyarta. Hawaye masu zafi ne suka taru a cikin idanuwanta. Nafis da hankalin take kan Naila har ta yi magana tashi biyu, amma Naila san bata jiyo ta ba saboda ta yi zurfi cikin tunani ba tare da ita kanta ta sani ba. Sai da Nafis ta buga saman tebul ɗin dining ɗin, hakan yasa Naila yin firgigit tana duban Nafis take faɗin, "Lafiya Nafisa ta buga tebul haka? Kin tsorata ni." Nafisa ta zabga mata rara tana faɗin, "Ba dole na buga tebul ba, kin faɗa duniyar tunani ina ta magana san baki ji me nake faɗi." Nafis, tunanin halin maza nake, ko zan ɓoye kowa damuwata ba zan ɓoye miki ba domin tare muke raba duwawun mu tun ƙuruciya har kawo yanzu. Nafis ya AA baiwa rayuwa ta adalci ba da zai bar ni a lokacin da ya gama yaudaran zuciyata da tarin kalamansa na yaudara. Na sha ji a zuciyata dama ba sona yake ba, karan kaina ba jikina yake so, ga hasashe na ya fara zama gaskiya tunda ya gama samun biyan buƙatarsa ya bar ni. Ko arzikin kira bana samu bare ya ji halin da nake ciki a matsayina na mace wanda amana take a hannunsa. Amma babu komai, rayuwa ce, zan ci gaba da jure komai. Me zai yi darajar iyayensa da bani da tamkar su? Amma zuciyata cikin ƙunci, ina ɓoyewa ne don bana so Amal ta gane komai don gudun haɗa shi da iyayensa. Naila ta ƙare maganar tana kai hannu ta share hawayen da suka zubo mata. Jikin Nafisa yayi mugun sanyi. Ta dubi Naila cike da tausayi tana faɗin, "A'a Naila, kada ki saurin blaming ɗinsa. Zan iya rantsuwa ya iya ba haka kawai ya share ki ba. Duk wanda ya san son ya riga ya ga san ya ga irin kallon da yake miki, ya san ya faɗa tarkon.
Son ki Naila, ki sa wa zuciyarki cewa raba ki da mijinki ake sanyi ta hanyar kauce hanya, kamar yadda aka soma neman rayuwanki. Allah ya taƙaita komai. A yanzu addu'an ki yake nema na Allah ya ceto shi daga hannun shu'uman matarsa da uwarta, dan mutan nan ba su da kyau. Dan Allah Naila, kada ki damu, kada ki sa damuwa a ranki. Addu'a zaki dage da shi kawai. Insha Allah komai farko zai yi ƙarshe. Amma kada ki zarge shi Naila, dan Allah. Sannan kamar yadda kika ce, kada ki bari su Momi su gane damuwanki. Allah zai kawo miki mafita. To Nafis, Allah ya ba mu mafita. Zan taya shi da addu'a, ko ba komai shirin jinin Momi ne. Ciwon Naila cikin sanyin murya suka ƙara karyawan suka fice. Shehu direba da ke jiran sai ja motar suka fice. Har suka kai, Naila na juya maganganun Nafis a zuciyarta tare da tuno tarin kalaman AA Mai Nasara na tsantsan love da yake furta mata. Ƙarfe 3 suka tashi daga ofis. Ko da Shehu ya iso ɗaukan su, sai Naila ta ce su wuce gidan Momi kawai. Suna hanya ta ɗaga waya don kiran line ɗin ya AA don cika umarninsa da ya ce ko gidan Momi za ta tabbatar ta kira shi ko ta yi masa text. Har za ta yi dialing, sai kuma wani sashi na zuciyarta ya ne ta da kiransa, ta mai da wayan cikin jaka ta ajiye. Zuciyarta san babu daɗi, ta rasa me yasa take jin kunci da damuwa akan yadda ya juya mata baya. In ko bayan kansa ba ne, tabbas duk mai hannu a cikin lamarin nan tana ji a ranta bai mata adalci ba. Har suka isa gidan Momi, Naila bata cikin walwala. Gashi dama kanta na mata ciwo, wanda ta fi zaton yunwa ne, saboda kwana biyun nan san bata iya jure yunwa. Haka Samuel ke tsokananta ta cika ci, yanzu ta zama a ci shi, sai dai kawai ta yi dariya. Ita ta fi danganta yawan cin nata da cewa ko maganin da take sha ne ke sa ta yawan cin abinci. Da Amal suka fara cin karo a falo tana waya da Aliyu. Dama tun fitowarsu ba su jima ba Biliya ya zo ya ɗauke ta. Naila ta je da gudu ta rungume Momi da ke fitowa daga ɗakin ta tana faɗin, "Momi, I miss you. I miss you too, daughter. Alhamdulillah, lafiya ya samu. Laila, tunda har yau an fita. Hope dai kina bin ka'idan magungunan ko?" Ciwon Mimi tana rungume da Laila. Kafin Naila ta zame jikinta daga na Momi, bayan ta gaishe ta tana faɗin, "Wallahi Momi, ina bi, yanzu ma ga yamma nan cikin jakata na sako saboda kada mu yi dare ya zama ba a yi cikin ƙa'ida ba." Yauwa daughter, haka ake so. Gwara a dinga kiyayewa domin lafiya ya fi komai. Kuma irin wannan abin sai da kiyayewa, domin kafa kaɗan idan aka kuskure sai kiga sun sake cimma burinsu. Allah dai ya mana iyaka da su da mugun nufin su. Dan Allah ne da ko da wasa kada ki sanar da Umma, domin hankalinsu dole ya tashi. Tunda dai an yi nasarar wargaza sihirin, kuma da ikon Allah an miki iyaka da mugun nufin su. Duk abin da za su nufe ki da shi ya ƙare a kansu. Sai ki dage da yawan addu'a, shi ma kuma Anwar ɗin ki dinga sa shi cikin addu'a ki. Na yanzu shi suka tasa a gaba. Na ji komai akan cewa ta bi shi can ne ashe. Kin ga sai abin da Allah ya yi da shi. Ki zama mai juriya da haƙuri Naila, ki kuma zama mai ɓoye sirrin gidanki da namijinki. Idan kika sanar da su Umma, tabbas ba za su ji daɗi ba, kuma hankalinsu zai gaza kwanciya. Momi duk tana wannan maganan ne bayan sun zauna cikin sita ita da Naila. Naila ta dubi Momi tana faɗin, "Ba komai Momi, insha Allah zan iyakan yi na, Allah ya kare sa da mu baki ɗaya. Kuma dama ni ban taɓa tunanin sanar da Umma ba, ban taɓa tunanin sanar da Umma ba komai ba, tunda na ga baki sanar mata ba. Yau ne na Allah ya miki albarka. Dan Allah kar ki saka damuwa a ranki. Komai da kike gani jarabawa ne, lokaci zai zo ya wuce da komai ya zama tarihi. Na sani akwai matuƙar wahala wajen shanye damuwa da nuna juriya. Na ji komai daga bakin Amal, ko kiran wayanki baya yi. Ina so ki sani mu kanmu iyayensa a yanzu an cire zuciyarsa daga kanmu. Rabon da an wani kira ni ko daɗin sa an yi kwana fiye da 5, abin da bai taɓa faruwa ba kenan. Da haka addu'ar mu yake nema, domin idan muka ce za mu yi fushi da shi, abin sai zai yi masa yawa. Mu yi masa addu'a Allah ya wargaza mugun nufin su. Malam Audu ya tabbatar min da cewa suna iyayen su, amma kin ga sun janye sa daga zuwa gare mu, bari har a bashi taimakon da zai lalata sihirin da suke banka masa. Amma ba komai, Allah ya fi su, kuma da shi muka dogara." Momi ta yi magana cike da tsantsar damuwa. Naila ta ita ma cike da damuwa da tausayin Momi take faɗin, "Allah zai wargaza mugun nufin su insha Allah Momi." Daga haka suka haɗu har da Samuel suna tattaunawa maganganu akan Anwar da Huda tare da mugun halin Huda na uwarta. Naila sai ta ji duk tausayin Momi ya kama ta, dan su shaida ne akan irin son da take masa, duk da cewa tana ƙoƙarin dannewa saboda haɗin kan yara, amma duk wanda zai zauna da ita sai ya fahimci Anwar ya fi shiga zuciyarta fiye da sauran yaranta. Ba kuma komai yasa ba sai yadda yake musu biyayya da kyautata musu ita da Daɗi. Shigowar Huda rayuwarsu ne har Anwar ya san su yi magana ya musu musu, amma da komai suka ce masa to ne kawai, ba zai taɓa bijirewa ba abin da suka ce masa. Sai gashi lokaci guda Huda sun shiga tsakanin ɗa da uwansa, ko wannan haƙƙin kawai ya ishe su idan Allah ya tashi yin sakayya. Su Naila ba su bar gidan ba sai da Daɗi ya dawo suka gaisa, shi ma dai.
Sai da nan ne ya yi mata nasiha da kwantar mata da hankali akan cewa ta yi haƙuri ta taya mijinta da addu'a, insha Allah komai zai wuce, domin ana taya shi da addu'a, don Momi da Dada sun fayyace masa komai akan matsalar Anwar ɗin. Sai yana ɗaukan maganar wasa har zuciyarsa ya fara gaskata tabbas akwai magana a ƙasa. In dai har Anwar zai iya yin koda kwanaki 2 ne yana cikin hayyacinsa amma bai nemi su ko a waya ba ne an gaisa, to tabbas akwai damuwa. Su Naila sun koma gida ne suna ji tamkar su kwana a nan gidan Momo. Suna isa gidan Amal, kicin ta nufa direct don shiryawa Aliyu abin motsa baki, don zuwa dare zai zo zance, tunda tuni iyaye sun shigo an daidaita magana, saka rana kawai ya rage yanzu. Ita da Nafis ake so a saka rana lokaci guda. Ba wani abu mai wahala ta ba da ya wuce roasted chicken da ta yi marinating tun safe da yogurt da zuma, ya ji su spices da seasoning. Yanzu marinating ɗin ta gyara ta saka cikin fridge. Naila ce ta shigo tana mata tsiyan cewa za su ji daɗi, don ba zai sabu a ce shi kaɗai aka yi wannan special gashin ba. Masu karatu kowacce ta gwada yi wa mai house, idan ya ci da wuya ya dinga marmarin siyan gashin waje. Gashi ne mugun daɗi ina gaya muku. Nuna jalof ɗin taliya ta yi musu da ya ji naman kaza ya ruwa ruwa, idan kana ci zaka zaton soup ɗin kaza kake ci da aka zuba wa taliya a ciki. Ƙamshin garam masala da mixed spices ke tashi ya ba da wani irin aroma mai mugun daɗi. Zuba wa Baba ɗan buzu ta haɗa mai da lemon suwe Zulfa ta kai masa, ta dawo ta ɗauki nasu. Ita kuma Naila ta wuce da woma ɗin da su zuba nasu zuwa dining bayan ta haɗa komai da komai a babban tire. Tuna Amal dama ta bar kicin ɗin don zuwa yin sallar isha, ta ɗauki wanka. Ita ma Naila ko da ta ajiye abincin a dining bedroom ɗin da ta nufa ta yi sallah, Allah ya so ta yi maganin ta a kan lokaci. Don haka tana idarwa sai ta nufo falo wajen Nafis da suka bari tana kallon wa'azin Daurawa a tashar Sunna TV. Mrs. Jamal, a tashi mu je a yi dinner, don ni kin san yanzu na zama acici, bani jure yunwa. Ita ya Amal yau daɗi za su ci da sahibinta Ali. Naila ta yi magana cike da barkwanci, hakan ya sa Nafis darawa tana faɗin, mai sunan 'yan gayu, ai Allah wannan cin naki na fara sa masa question mark, ko dai ya yayi ajiya ne? A rana Naila ta banka mata tana faɗin, ko uban ajiya ba wallahi Nafis, kiyaye ni karki min baki, babu abin da ya ajiye, kalau nake cin kawai ya zo ne. Ina ga wannan maganin ne Allah ai saura kwana 2 ya ƙare in gama sha. To za mu zuba ido mu yi kallo in ma maganin ne ke sa duk za mu gani yarinya. Ke in ma kin ce magani ne shi kuma wannan uban hasken da glowing ɗin da ke shi ma duk maganin ne. Kin ga yadda ƙirjin ki ya kuma cika kuwa ne na Allah ni na fara zargin akwai wani abu. Ƙirjin Naila ne ya buga da ƙarfin gaske, don ko ita ma kullum ta je wanka tana mamakin yadda ƙirjinta suka sake cika, kuma ita kanta ta san ta yi mugun haske sosai, amma bata taɓa kawo wani abu a ranta ba sam tunda ta ga duka bai wuce sati 3 da ɗaukan jinin da ta yi ta zubarwa ba, amma za ta jira ta ga idan month ɗin nan ya ƙare bata ga period ɗinta ba, dole ta je a duba ta. Da wannan tunanin suka isa dining tana cewa, Nafis, ke dai Nafis, ban san yaushe zaki daina saka idanu da bin kwakwaf ba, wato har ƙirji na ke ƙare kallo tsaban kin sanya idanu. To kar da ki magana ma Amal ta ji ku, ku taru ku sani a gaba, babu wani ciki, kawai cikar ɗaki ne da ake cewa. Ta ƙare magana ita da kanta tana baiwa kanta dariya. Nafisa ta kwashe da dariya tana faɗin, to hell with cikan ɗakin ƴan rainin sense, zama ki yi bayani ne idan abin da nake zato ya kasance gaskiya. Wait, na so in ga su mai sunan ƴan gayu da ciki. Muna wajen Dada da Momi ba a cewa komai. Allah dai ya ida nufi ya sa hasashe na ya zama gaskiya. Naila ta balla Nafisa rara tana faɗin, kya dai ji da shi yar sa ido kawai. Daga haka suka fara cin abincin su har Amal ta fito cikin gayu, ta yi kwalliya sosai cikin fitted gown na material, ta yi kyau har ta gaji. Wuce su ta yi suna faman zuba mata tsiya. Ta wuce kicin, tuni gashin ta ya gasu sai kamshi ke tashi. Oven har ya kashe kansa. Cikin foil paper ta rufin kazan ta saka shi cikin wani round bowl, ta rufe ragowar da ta yanka ta juye su Naila tare da ɗan kalin da ya haɗu da su onion da kayan miya, ya zama tamkar wani sauces ne special, ta juye musu a gefe. Ta nufi dining ta ajiye gaban Naila tana faɗin, to a cicin gidanmu gashi nan ai ta ce Allah ya bayyana mana ɗan baba lafiya, dan dai wannan ci naki ban yarda da shi ba. Nafisa ta kwashe da dariya tana aikawa Naila da gwalo tare da faɗin, thank you ya Amal, ashe dai ba ni kaɗai ne wannan hasashen ba. Yanzu muka gama bugawa ta ce wai magani ke sa ta uwar cin nan da kwaɗayi. Kuma cikin da ta yi wai cikar ɗaki ne. Nafisa ta ƙare magana suna sake sanya dariya a tare. Naila ta cika ta yi fam sai faman kwaɓe face take cike da shagwaɓa take faɗin, Allah ya Amal, ba fa komai ba ne, yar ƙarama da ni ina haka. Wani dariyan su Amal suka sanya kafin Amal ta furta, au haba masu sunan yan gayu, ai fa na ga alama wacce bata san miji ba dama ina ita ina yin ciki. Nafisa ke da kai cike da sandan ne dariyan da ke cinta. Ganin har Laila ta tara ƙwalla ta furta, haka ne fa ya Amal, zancen ki dutse, ni ma mantawa ne. Suka sake sanya dariya. Fune da ta sauri plate ɗin kaza ta yi ɗaki sai faman cika take haka kawai, kuma ƙirjinta ya shiga bugawa tana jin tsoron kar dai fa zancen su Amal ya zama gaskiya, ai sai ta yi Dabar bisa bed tana sakin hawaye. Wani tunanin AA Mai Nasara na sake haskawa cikin zuciyarta. Ta rinɗe ido, zuciyarta na mata wani suya da raɗaɗi. Da ƙyar ta samu ta ɗaiza hawayen da ke zuba mata kafin ta janyo plate ɗin kaza ta ci maishi, ta rage wani Nafis kaɗan. Baki ta wanko haɗe da yin wanka, ta sanya kayan bacci ta naɗe a gado. Ba ta da alamun fita falo dan kada ma Nafis ta sake damunta da zancen wani ciki. Karatu ta kunna Qur'ani tana saurara, zuciyarta na sake samun nutsuwa har bata san sanda bacci ya fara fisganta ba, har na so sanye nasarar sace ta baki ɗaya. Sannan a hankali kwanaki suka ci gaba da tafiya, babu Anwar Mai Nasara, babu wayansa. Gashi har an shafe sati 3 da kwanaki suna faman zuba idon ganinsa, amma babu alamun ma suna cikin zuciyarsa, bare a saka ran zai kira ko ya waiwaye su. Tuni har su Naila sun gama sabis ɗinsu tun sati 2 da suka wuce. Yanzu shirin tafiya Damaturu suke. Rashin zuwan ya AA ɗin ne ke dakatar da su. Ita kuma Momi ta ce ba za ta taɓa neman sa ba matuƙar bai neme su ba, sai dai su taya shi da addu'a kawai. Shi kuwa AA Mai Nasara bai ma san suna ba, don gaba ɗaya an shafe tunanin iyayensa, bare wata aba Naila daga zuciyarsa. Soyayyan kawai suke bar barza da san bata da Allah da Annabi bace, illa wacce ake gudanar da ita cikin maganin sihiri da ke da baibaye da ruhinsa. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.